Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Na fi gane aro kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malika na shan kwana, Ismail ya hango ta sanye da kayan a jikinta. Da bai yadda ba, ya taho wurinta da gudu ya karewa kayan kallo. Ya kalli 'yan sandan. Mero ta rasa inda za su saka kanta. Abin mamaki, Malika?
Ni dai a sani na ada, cutan aron naki bai yi ƙarfin da zaki fara yin sata ba. Wai baki wannan kayan? Malika ta kalle shi. Matarka ce ta ara min. Mero, da sanin wa kika bata aron kayan Sha'aban? Mairo ta fara inda inda. Ban zaci zaka dawo ba, shi yasa na bata. Ta ce min da wuri za ta dawo. Da na san za ta kai wannan lokacin da ba zan bata ba wallahi.
Rufe min baki. Tun ɗazu baki sanar da ni ba sai yanzu. Me amfanin shirin naki da kika yi? Na kula da ke tun ɗazu baki da gaskiya, na dai share ki ne kawai.
Mai gida, ka yi haƙuri, kuskure ne, ba zan sake ba insha Allah.
Rufe min baki Mairo. Babu abin da zaki faɗa min. Da kin san da ni kin ba Malika kayan nan, da babu abin da zai sa in je wurin 'yan sanda saboda ina jin kunyan mahaifinta. Yanzu me kike so da ce mishi? Dan sandan ne ya katse su da cewa duk wata magana ku batta har sai mun je station. Ka dai tabbatar wannan ita ce rigan ko? Eh, ita ce yallaɓai. To alhamdulillahi, mu ce station din. Suka rankaya suka tafi. Mero ta rasa abin cewa. Ismail sai tsaki yake ta yi yana mata ƙofa suka ƙarasa. Kankace me maganan 'yan sanda sun kawo Malika ya zagaye gari. Daga ciki kuwa har da gidan su mamana. Mamana tana zaune, wasu mutane guda biyu suka shigo gidan da sallaman su. Ta amsa musu, ɗaya daga cikin su ta ce, "Ya haƙuri kuma, ashe abin da ya faru. Ya ce kamar 'yar Allah ba ni, ba ta jin magana kwata-kwata. Daga wancan sai wancan. Dama can ɗin ne ya dace da ita, ganewa ne kawai ba ku yi ba. Yanzu kuwa za ku ga canji. In dai kin ga bata shiryo ba, to sai dai kawai ku zuba mata idanu." Mama cikin son jin abin da matan take nufi ta ce, "Wai wa za a zuba wa idanu ne kuma? Kuma ina ne ya dace da wa?" Matan suka yi shewa suka tafa, ɗayar ta ce, "Malika mana, ya za ki nuna kamar baki san da zancen ba, bayan maganar ta baza gari, 'yan sanda sun zo da mota guda sun kwashi Malika da ƙawarta. Tunda suka kwashe su suke ta dukan su har suka ƙarasa gurin da su. Ke dai, banda karkare miki zancen. Da suka ƙarasa ko fitowa su Malika sun kasa, ranga-ranga aka fito da su, jikinsu sai jini yake suka shiga da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malika da Afra aka yi wa haka? Gaskiya ban yadda ba. Ba dai su aka yi wa haka ba. Kun dai kwaso guntun munafurcin ku ne kawai, ku rasa inda za ku juye shi sai akan Malika da Afra. Hehe, ba za ki yadda ba dama ai. Duk abin da suke yi da sanin ki, ke kika ba su goyon baya 100%, da su dinga kawo miki kuɗi, ya za a yi ki yadda kuwa? To a dai bi duniya a hankali wallahi, mu kin ga tafiyar mu. Sai a ɗaga tabarma yau, a ciro kuɗin dadiro a yi amfani da su wajen yin beli. Bakin ku ya sari ɗanyen kashi, ba dai ‘ya'yana ba wallahi, ni na san tarbiyyar da na ba su, ba su taɓa aikata hakan ba, ni na sani. A dai mu gani idan tusa ta hura wuta. Sannan ki ce musu su kula kasa ciyo leda. Dan kar ki ga kun jima a cikin garin nan, babu ruwanmu da hakan, koran ku za mu yi. Suna gama faɗa hakan suka fita, suka bar mama da zafin kalamansu wanda suka faɗa akan ‘ya'yan nata, ta tafi tunani. Habu ne kanin Malika ya shigo, ya dawo da ita daga tunanin da ta tafi, ya shiga kiran sunanta. Mama, mama, an kama Malika da Afra, ‘yan sanda sun tafi da su ina gani, bayan na kawo kayan nan ina komawa na gansu. Mama ta dafe ƙirji. Na shiga uku. Kar dai maganar zaurawan nan ya zama gaskiya. Ina kaga sun yi da su? Ofis ɗinsu da ke bakin titi mama, nan suka kai su. Jira ni mu tafi. Mama ta kulle ɗakinta ta ce su tafi. Suna fita suka haɗu da Musa baban Malika ya dawo daga wurin aikinsa. Gudu gudu sauri sauri mama take yi har ta so ta wuce shi. Hauwa, ina za ki haka? Me ɗauke miki hankali har baki kula da ni ba? Malam.
Sai ta fashe da kuka mai ɗaga hankali. Kukan ya ƙara ɗaga wa Malam Musa hankali, ya rasa inda zai saka kansa.
Haƙuri yake bata, amma kamar ce mata yake ta ƙara. Ta yi ta yi, kuma mutane ɗaya bayan ɗaya suka fara zuwa. Inda kanka ce me har jama'a sun cika wajen. Sai da mama ta yi kuka mai isanta, sannan ta bashi labarin abin da ya sa ta kuka. Har ma da magana da matan can suka gaya mata akan yaran. Ya ji babu daɗi, amma da kada ɗaga mata hankali sai ya daure, ya datsa su a gaba har zuwa wurin 'yan sandan. Suna zuwa Ismail yake sanar da babban ɗan sandan cewa, na san Malika, kamar ƙanwa take aure na, ba san haka abin yake ba. Na janye wannan ƙaran da na kawo, za mu sasanta kanmu a gida. Eh to, idan aka yi hakan ma ba laifi ba ne ba. Sai dai abin tambayan a nan shine, ina matan gidan take har ta shigo ta ɗauki wannan kayan? Sannan ya kai ta san da wannan kayan har ta zo ta ɗauka.
Dole fa akwai taimakon wani a cikin wannan abun. Haka ne yallaɓai. Miro ce ta bata kayan, ba ɗauka ta yi ba. A iya sani na da Malika ba ta sata, na shirye ta da wannan. Malam Musa da Mama da suka shigo suka tarar da Ismail yana bada wannan shaida mai kyau akan Malika. Hakan ya rage musu damuwar da suke ciki. Malam Musa ya ce, "Ni ne mahaifin yaran nan, ko me ya faru aka kawo su nan?" Ismail ya sunkuyar da kansa yana so ƙeya. Sosai kunyan Malam Musa yake ji. Ko ido ya ƙi yadda su haɗa da Malam Musa, ya sunkuya har ƙasa. Baba, ina wuni? Malam Musa ya amsa da lafiya. Wa nake gani kamar Ismail? Ni ne baba, har ka taso daga gurin aikin kenan. Eh wallahi, ina shigowa na samu mugun labari. Kaifa, me kake yi a nan? Ismail yayi kamar bai ji ba. Ya juya wurin mama ya gaida ta. Ta amsa ya miƙe tsaye. Wannan kamar yadda kake gani mahaifinsu ne. Ni na janye, a bani su mu tafi. To shikenan, ko baka ce na baka su ba, zan baka su. Ina matuƙar ganin girman bawan Allah nan. Baba, baka gane ni ba ko? Ni ko na gane ka, dan na ɗauka baka gane mutane ne, shi yasa da ya shiru. Hassan ko? Eh, shi ne. Ba haka ba ne baba. Wato Ismail, na fito daga gida bani da komai, wata yayi nisa. Da ƙyar na samu aka bani aron kuɗi. Da sauri na ɗau hanya domin komawa gida. Bayan na siyo abin da za a girka, sauran kuɗin kuma na saka aljihuna. Ta kamfanin ku na wuce, a nan ko kuɗin nan ya faɗi. Bawan Allah ne ya gani, ya ɗauka ya bani. Sosai na ji daɗin hakan da ya faru a wannan lokacin wallahi. Chopra, yes sir. Je ka fito da wa'innan 'yan matan. Okay sir. Har an saka su Malika a bayan kanta aka fito da su. Farin ciki ya cika Malam Musa da Mama da Ismail. Mero ta kasa cewa komai. Hasali ma tana can nesa da su kamar ba tare suke ba. Sun fito kenan za su tafi. Wa'innan mutanen da suka biyo Lawi suka shiga ofis ɗin suna nishi. Malam Musa ya kula, Malika da Afra ko magana ba su yi ba. Hakan ya ɗaga wa Malam Musa da Mama hankali. Ɗaya daga cikinsu ya mai da hankalinsu ga su Malam Musa. Ya kalle su lokacin da za su fita. Baki ya sake ganin wuyan Malika da wannan saka da ɗan kunnen wanda suka biyo. Ya ƙarasa wurinta, ya ɗaga hannu ya mare ta. Malika ta dafe kuncinta. Ta rasa inda ta sansa, bale ta san laifin da ta aikata masa. Ismail a zuciya figo mutumin nan. Me ta maka da zaka mare ta? Zafin zalunci? Na san ita kanta Malika bata san ka ba, balle kuma Afra. Zaka gane kuranka ne, ka kawo kanka inda za a rama musu. Kamar ya, ka san irin gudun da wannan matan ta sanya mu ne? Yaronta ta turo ya sace wannan sarƙa da ɗan kunnen da kake gani, har ma da abin hannunsa, amma ban gan shi a jikinta ba. Ismail ya sake shi, ya mai da hankalin shi ga wuyan Malika da kuma kunnenta. Tabbas, wannan ya yi wa Malika nisa, wannan sai wane da wane. A ina kika same shi Malika? Malika ta ce, Mati. Mati kuma? Kai, ina kokonto. Shi a ina ya samu da har ya baki? Ismail ya tambaye ta. Mati, Mati, Mati. Abin da Malika take da cewa kenan. Malam Musa ya ce, gaskiya wannan abun akwai ɗaure kai. ‘Yata dai ba ɓarauniya ba ce ba. In kuma muka yi duba da sunan wanda take kira, idan aka nemo shi, kila ya san abin da ita Malikan bata sani ba. Cikin tashin hankali Malam Musa yake magana, daurewa kawai yake yi. Mama kuwa ikon Allah take kallo. To, ga wata sabuwar magana kenan. Bari na gabatar da kaina gare ku. Sunana Hassan Sani, ni ne zan kula da wannan ƙaran. Tun ɗazu aka kawo min ƙaran su, har na kusa yin kuskuren barin su tafi. Baba ka yi haƙuri, zan fara aiki na. Na yi alƙawari zan yi tsakanina da Allah, ko ba don komai ba, ko don abin da kai min. Chopra, yes sir. Da kai da Jimmai, ku je ku taho min da Mati mai wanki da guga, na san shi take nufi. Okay sir. Suka ce suka fita a station din. Mati ya dukufa yin wankinsa. Tsabar duniyan ta mishi daɗi, waƙarsa ma yake yi. Kumfa ya baje a ƙasa. Idan ya yi waƙan sai ya miƙe tsaye taka rawa abin shi. Waƙar Nazifi Asnani kike yi, mai taken ban san tsoro ba. Suna zuwa suka mishi sallama, ya amsa musu. Kanshi a sunkuye ko kallon su bai yi ba. Idan guga ne, kai min shago ka ajiye, na ma kusa tashi. Sai dai ka dawo gobe ka ansa. Idan kuma sauri kake yi, babu lalle babu dole, sai ka ɗebi kayan ka tafi. Bakin kayan da ya gani a jikinsu ne ya saka shi ya miƙe. Yana ganin su ya zube a ƙasa. Allah ya baku haƙuri. Tunda nake a garin nan, ban taɓa samun saɓani da wani ba, balle har ta kai ga ya haɗa ni da ku baƙaƙen aljanu. Wato wannan shine kake wa abokan sana'ar naka ko? Ka tashi mu je can police station, ana neman ka. Baƙaƙen aljanu kuma idan mun je can za ka yi bayani. Yallaɓai ka yi haƙuri. Na alƙawarin gyara zamantakewa ta da kowa. Idan ita kuma wannan suɓutar baki ne, ba ka nake so na ce ba. Jummai ta ce, me muke jira ne bayan yana hannunmu? Ai tafiya kawai ya rage. Nan fa Mati ya tsure, har cikinsa yana ƙara, su Jummai ma har suna ji. Dan Allah ku bari na rufe shagona. Mati ya rufe shago suka tafi. Lawi yana da yana kallon su, dariya kawai yake yi. Ana Shiga station Mati ya ga Malika, da ƙarfi ya ce, "Duk inda mai baƙin ƙashin nan take babu sa'a. Me kuma ta ce na yi mata? Daga kin kwaso shirkinki sai ki juye a kaina?" Hassan ya daka mishi tsawa. Mati ya yi shiru kamar baya gurin. Hassan ya ce, "Ko ka san wa'innan 'yan matan? Musamman ma wannan." Ya nuna masa Malika. Mati ya haɗa gidan sama da ta ƙasa, sannan ya ce, "Ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba sai yau. Yasin Malika, ina jiya miki ranar da zan riƙe ki a hannun nan nawa. Ko sauranki wallahi ba zan bari ba. Baka san ta ba, ya aka kuma ka san sunanta?" Mati ya sosa kansa. "Oga, ji ne ka faɗa. Idan ce bata da mutunci ko kaɗan wallahi." Hassan ya daka mishi tsawa sannan ya ce, "Mati, ba domin ka raina min hankali ne sa aka kawo ka nan ba. Ina ku samu wannan sarƙa da ɗan kunnen, an ce hadda abin hannunsa. Ina ka kai shi? Idan kuma an tambaye ta, sunanka kawai take kira." "Ya ba za ta kira sunana ba? Ta ga ta sanya kanta ne cikin matsala ita da iyayenta. Ban san komai akan abin da kake faɗa ba. Na kula ka zo da rainin wayo ne." Corporal, yes sir. So samun shi. Corporal na zuwa ya kai Mati mari, ya kuma kai mishi wani naushin. Ya dunkule hannun shi ya kai mishi sabon naushi. Sai ga Mati a ƙasa yana ihu har da kuka. Awarwaro wanda yake cikin aljihun shi kuwa na wancan sarƙan ya fito ya faɗo a ƙasa. Bai tsaya a ko ina ba sai a gaban Hassan. Ya sunkuya ya ɗauka. Ya nuna mutane suka tabbatar da cewa shi ɗin ne. Ihu da kuka da Mati yake yi tuni ya tsaya cak. "Yasin, ban san komai ba oga. Ka yarda da ni. Sharri take so ta yi min." Kira ne ya shigo cikin wayan da ke garƙe a station ɗin. Hassan ne ya ɗaga wayan. Bayan mintuna ya ajiye wayan sannan ya kalli su baba. "Baba, ina so ku koma gida saboda dare yayi, gobe sai ku dawo. Doka ne daga sama ya zo akan cewa ba za a ce komai akan su ba sai zuwa gobe. Corporal, shiga da Mati ciki. Jummai, shiga da 'yan matan nan guda biyu, a tare suke ko?" Jummai ta ce eh. Malam Musa ya ki tafiya sai da Hassan ya masa cikakken bayani na yadda za su gane, sannan suka yadda za su tafi. Hassan ya ba da dokar a kula da su ya tashi daga aiki. Wanda zai canje shi ne ya zo. Shi ya kai su Malam Musa gida yana ta faɗa musu magana da zai kwantar musu da hankali. Mero da mijinta Ismail har kofan gidansu Hassan ya ajiye su. Bayan ya ajiye su Malam Musa. A cikin mota ne Ismail ya Malam Musa bayanin abin da ya faru har ya ga Malika a station. Malam Musa abin ya ɗaure mishi kai sosai. Wanda ya canji Hassan a bakin aiki mugu ne. Duk maganar da Hassan ya yi masa akan a kula da su ya tashi a banza. Hassan yana fita ya sa Corporal da Jummai har da ƙarin wasu guda biyu maza suka shiga inda suke. Maza biyu gurin Mati, mace da namijin kuma wurin su Afra da Malika. Dukan su yasa aka yi ba na wasa ba, sai da ya tabbatar sun galabaita sannan ya bar su. Da kanshi ya shigo bayan an gama dukan nasu. Garbati kenan, baki ne sosai don ko gawayi zabiya ne akan shi. Gashi da wani gashin bakin shi na mugaye da katon cikinsa. Don muguntan shi har ɗingisawa yake kamar gurgu. Bayan kuma shi ɗin ba gurgun ba ne ba, tsabar mugunta ce kawai ta saka shi ke ɗingisawa. Garbati muguntansa na iya gurin aiki ne, don kuwa a gidan shi shine matar, matar kuwa ita ce mijin. Don ko kara ta ajiye Garbati ba zai iya tsallakawa ba. Yana jan kafa ya shiga gurin Mati. Ko da ya ga jini a jikin Mati, sai ya shafo ya kalla da kyau. Yayi wani irin dariyar mugunta. "Ina so na ba da doka na ga an yi abin da nake buƙata. Wannan jini ya faranta min rai sosai. Faɗa min, me dalilinka na sace wannan sarƙa mai daraja haka?" Da ƙyar Mati yake magana. "Yasin, ni ba ɓarawo ba ne ba. Ban taɓa ɗaukan abun wani ba. Na dogara da kaina ne. To me ma zai sa na saci wannan sarƙan? Abin da nake samu a rana ya ishe ni, kuma kullum cikin godewa Allah nake. Ina zan saka wannan sarƙan dan Allah, bayan na san duk inda sarƙa ya shiga sai ya fito?" Nan fa Garbati ya shiga motsa bakinsa kamar yana tauna, kuma babu komai a cikin bakin nasa yana jinjina kai. Sannan Garbati ya buɗi baki ya ce, "Na fuskanci cewa a cikin maganarka har da habaici har ma da cin fiska. Wannan ai da ni kake. Babu komai. Ku ci gaba da dukansa har sai safiya, ni na saka ku." Yana fita ya koma inda Malika da Afra suke. Yana shafa gashin bakinsa yana dariyar mugunta. Ya sunkuyar da kansa a gaban Malika sannan ya ce, "Ke ma bari na ji, ko za ki man habaici? Waye kika aika ya sato miki wannan sarƙan? Ko me dalilin ki na sace wannan sarƙan? Faɗa min." Malika ko magana ta kasa. Hakan ne ba Garbati haushi, cikin tsawa yake magana. "Saboda ku mata ne na sa aka rage muku. Kar ku bani haushi, ku sa na sa muku abin da aka yi wancan namijin." Malika da Afra suna kwance a gurin. Duk datti da zarnin fitsari ne yake tashi a gurin, sun kasa ko motsi. Washe gari da safe, Hassan ya dawo bakin aiki. Yana shigowa, Ismail da Malam Musa suka shigo. Ismail hannunsa da yake da kulan abinci. Nan ba suka gaisa da Hassan. Ko da Ismail da Malam Musa suka gaida Garbati, kin amsawa yayi. Hassan ya taɓo Garbati.
Ana gaisuwa, baka ji ba ne? Cikin faɗa-faɗa, tsawa-tsawa ya amsa gaisuwar. Sannan ku dai. Ismail ya ce, ko za mu iya ganin su? Garbati ta numfashin Hassan da yake ƙoƙarin magana. Ba za ku iya ganin su ba don wannan babban kes ne. Ni da kaina zan cike fefa ku wuce kotu daga nan, kuma kun san abin da zai faru. Hassan ya ce, haba Garbati, me haka kuma? Idan ba kwantar musu da hankali ba, ai bai kamata ka ɗaga musu ba. Baba, za ku iya ganin su. Ba kuke son gani a ciki, matan ko har da namijin? Malam Musa ya ce, gaba ɗayansu nake son gani. Hassan ya bada umarni aka fito da su Mati. Da ƙyar Mati yake tafiya don koya da ku ba kaɗan ba. Malika da Afra har sun yi baƙi, sun yi wani irin shegen rama. A galabaice aka fito da su. Hassan da Malam Musa da Ismail mamaki kawai suke yi. Cikin rashin fahimta, Hassan yake tambayan Garbati. Me nake gani haka? Garbati? Waye saka ka? Har yanzu ba mu da tabbacin cewa su ne suka sato sarƙan ko kuma ba su ba. Me yasa za ka yi musu haka? Garbati ya juya kansa, haushi yana ƙara turnike sa. A gaban wa'inne yake mun faɗa akan abin da aikinmu ne, kalan su raina ne? Garbati ya faɗa a zuciyarsa. Garbati, zan ganka. Hassan ya faɗa ransa a ɓace. Ran Hassan ya ɓaci sosai, har fiskansa ta kasa ɓoyewa. Hassan mutum ne mai haƙuri da bashi da abokin faɗa, kuma yana aikinsa ne tsakaninsa da Allah. Saɓanin yadda Garbati yake aikinsa. Ismail da Malam Musa sun tausaya musu sosai. Ismail ya ci abincin, sannan ya ba su. Suka karɓa da ƙyar suke ci. Malam Musa ya ce, Hassan, yanzu a wani hali yaran nan suke ciki? Baba, ka kwantar da hankalinka, suna lafiya. Umarni kawai nake jira daga sama. Mahir Ahmad mai gwalagwalai, tunanin Malika ya hana shi sakat, ya yanke shawarar shigowa anguwan su Malika. Da shiga saɓanin wanda ya saba yi. Riga ce daban ya sanya da kuma wando ruwan toka, sai hulan kansa baka kuma an fara saka ta ba a ƙarasa ta ba. Rigan jikin nasa ta gabanta da wani katon yaga, gefe da gefe kuwa ya sha faci. Faci ne aka yi ma rigan da wani yadi na daban. Hatta aljihun rigan yadi ne na daban mai zaman kansa aka yi da shi. Rigan jikin nasa tsohuwa ce sosai don ta ga duniya. Kafarsa babu takalmi, ya fito a wata rantsetsiyar mota. Ya ba su umarni da su yi nesa da shi. Suna ajiye shi suka bar wurin. Yana tambayan gidan su Malika aka nuna masa. Dan gidan su Malika ba ɓoyayye ba ne ba. A ƙofar gidan su Malika ya tsaya yana waige-waige ko zai ga yaron da zai aike shi ya kira masa ita. Habu ne ya fito yana jan kara da gudu, ya zo ya wuce shi. Mahir ya tsayar da shi. Yaro, ya sunanka? Sunana Habu, ƙanin Malika, na fi gane aro. Sai a lokacin Mahir tana da magana da wanda ya nuna mishi gidan su Malika yayi. Shi ma haka ya ce. Mahir ya jinjina kansa. Ko Habu zai taimaka min ya kira min ita? Yaya Malika? Yaya Malika tana gurin 'yan sanda sun kama ta jiya. 'Yan sanda? Me ta yi? Ni ma ban sani ba. Na ji ɗan sandan ya ce sarƙa, abin da na ji kawai kenan. Ina babanku yake? Yanzu nan suka tafi gurinsu shi da Sama'ila. Na gode Habu, ga wannan ka sha alewa a gaida mama. Habu ya ansa yana murna ya shiga gida. Mahi ya daga wayansa ya kira Sauban ya sanar da shi inda yake ya ce masa ya zo. Cikin 'yan daƙiƙu Sauban ya iso inda yake. Cak Sauban ya tsaya yana ƙara yau Mahir kallo. Ya zagaye ta gaban shi ya tsaya. Sannan Sauban ya ce, wannan sabon fita ne kuma? Mahir, ka kayan da ka sanya a jikinka kuwa? Na gani Sauban, sai dai yanzu ba lokacin magana ba ne ba. Kai ne ka san garin nan, ina ne ka san police station ɗinsu yake? Yana bakin titi. Na ma yi saurin faɗa maka, da baka neme ni ba sai da abin yayi tsami, zaka neme ni. Amma me zaka yi a police station kai kuma? Malika, Sauban, Malika tana can tun jiya. So nake ka jiyo min abin da yasa aka ajiye ta a can. Eh? Ban ji ba. Malika? Malika fa. Kai, na sani wallahi. Na san hakan zai faru. Sauban, ka je ka yi abin da na saka ka, zan maka bayani. Zan zo na same ka a can. Sauban ya ce, to na tafi. Amma fa shiganta maka kyau wasa-wasa. Suka yi dariya, Sauban ya tafi. Motar ta kawo Mahir ne ta dawo. Mahir ya shiga ya faɗa mishi inda zai kai shi. Gaban police station motar ta yi parking can nesa da su. Tun da motar ta tsaya, Mahir yake kallon wani yana leƙen cikin police station ɗin, amma bai damu ba. Sauban na ganin motar ya san Mahir ne a cikinsa. Da sauri ya ƙarasa gurin motar inda take. Ya sauko akan mashin ɗin da yake ya buɗe motar ya shiga. Yana shiga ya sanar da Mahir abin da aka faɗa mishi. Sai dai Mahir ka san me? Ban yadda da magana da Garbati ya faɗa min ba. Saboda kwata-kwata ya hana ni shiga ciki. Garbati maƙaryaci ne sannan kuma mugu ne. Idan ya ƙulla wa mutum abu ko? Sai abin da hali ya yi. Malika ba ta sata, ba tare da aro kawai. Mahir ya ce, ni duk kaina ya ƙulle, me abin yi Sauban? Abin yi shine, ka fito da ita kawai Lado. Lado za ka iya kuma kana da halin yin hakan kai kanka ka sani. Waye kuma Lado?
Kai mana Mahir, a irin wannan shigan taka, Lado shi ya dace da kai. Zan rama Sauban, ka yi komai lokacin ka ne. Mahir, wancan da yake leƙen cikin waye shi? Ban sani ba nima anan na gan shi, manta da shi kawai. Waye zan kira yanzu, bari na ga. Ni dai gaskiya ban yarda da wancan ba, ina zuwa. Sauban ya buɗe ya fita. Mahir na kiran shi yake juyowa wurin mutumin ya je. Yana zuwa ya dafa shi. A tsorace mutumin ya juyo yana ƙoƙarin guduwa. Lawi ne ke bibiyan su Malika duk da an kama su. Me kake yi a nan? Lawi ya rasa abin cewa, sai ya tunkuɗe Sauban ya ruga da gudu. Mahir na ganin hakan, ya tura securities wanda suke tare da shi, da su bi Lawi su kamo shi. Ai kuwa suka samu nasarar kamo shi. A gaban Mahir suka ajiye shi. Sauban ya ɗauke shi da mari. Na tambaye ka baka bani amsa ba. Zaka bani amsan yanzu ne ko sai jikinka yayi tsami? Duk da kayan da Mahir ya canja, hakan bai hana Lawi gane shi ba. A tsorace Lawi yake da haka sai yayi shiru. Mahir ya ce, ba zai yi magana ba, ku dake shi ni na saka ku. Securities suka mashi dukan tsiya. Wuya ya saka Lawi magana, nan ya sanar da su komai. Sauban ya ce, ka gani ko? Ga wanda muke nema. Sauban ya riƙe shi da kyau suka shiga police station ɗin da shi. To masu sauraro duka-duka anan zan dakata. Sai in ce sai mu tara a kashi na gaba domin jin menene dalilin da ya sa Mahir ya canza shigansa har aka raɗa masa suna Lado. Sannan kuma ya haɗuwansa ta kasance da Malika tunda ita bata taɓa ganinsa ba, shine ya taɓa ganinta. Wane ne Lawi? Sannan su wane ne suka sanya Lawi aikata hakan ga Malika? Duka amsoshin wa'innan tambayoyi suna gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin yadda kaya tsakanin su. Na gode da lokacin ku, alherin Allah ya kai muku a duk inda kuke, ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.